A wata safiyar Litinin a cikin watan Rabiul Awwal, ranar 12 ga wata a shekara ta 11 bayan hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zazzaɓi ya tsananta masa. Labarin zazzaɓin manzo Allah ya kai ko'ina, ya kai kusan kwana 12 baya iya fitowa masallaci. Al'ummar musulmi na cikin damuwa ƙwarai da gaske. Shi kuma manzo Allah yana cikin jin jiki, sai kira ‘yarsa Fatima, sai sirranta mata wata magana, sai ta fashe da kuka. Sai ya koma gaya mata wata magana, sai ta yi dariya. Daga bayan na Aisha take tambayar ta, yace ya faɗa mini ne cewa wannan ciwon ba zai tashi, ajalin sa. Sai na yi kuka. Sai ce to ai ba za ki daɗe ba za ki same ni. Ta ce sai na yi dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kai ma lokacin da saboda zazzaɓin masassara yakan sa a ɗebo masa ruwan sanyi, ya sa hannunsa mai albarka a ciki, ya ɗebo yana shafa fuskarsa da ƙirjinsa don ya ɗan ji sanyi, amma nan take ruwan ya yi zafi saboda zafin jikinsa mai albarka, saboda zazzaɓin da ya dame shi. Manzo Allah da kansa yakan ce la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Tsarki ya tabbatar ma Allah, hakika mutuwa akwai wahala. Sannan aka ji bakinsa yana furta wasu maganganu, yana furta wata magana, muryarsa ba ta fita, yana faɗin ma alladhina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, yana faɗi ila rafiqil a'la, ila rafiq, na zaɓi sama, na zaɓi wurin Allah. Yana ce Allahumma ighfirli warhamni walhiqni bir rafiqil a'la. Ya Allah ka gafarta, manzon Allah da kansa, ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka sadar da ni da abokan ƙwarai a sama. Sannan ruhinsa mai tsarki ya fita.